Ya ku yan uwana musulmi, ku sani cewa da yawa daga cikin mu musulmi, da mazanmu da matanmu, muna jahilcin hakkokin da ke tsakaninmu na auratayya. Zan fara da mata. Abinda Allah ya ɗora mana akan matanmu da muke aura amana ce. Na farko dai, bai halatta mutum ya keɓanta da wata mace da sunan matarsa ce ta aure ba, ba tare da ya ba ta sadaki ba. Dan Ƙur'ani ya ce ba da sadaki dole ne. Shine wani kuɗi da ake bayarwa a yi yarjejeniya akan cewa na ba da wannan kuɗi a matsayin sadaki, zan auri wance. Babu aure idan babu sadaki. Dole ne, tilas ne. Kuma wannan sadakin hakkin matar ne, ba hakkin babanta ko hakkin uwarta ko hakkin yayanta ba. In an karɓi sadaki, a kai wa amarya sadakinta. In kuma ba a da wadatar kayan auren da za a yi mata, to sai a ce ga kuɗin sadakin kinan, an sayo miki kayan kicin da shi, tunda ba yanda za a yi. Amma in akwai wadata, a danka mata kuɗinta ta shiga da shi gidan mijinta ce ta jalabtawa. Allah ce fa'atuhunna ujurahunna farida, ku ba su ujur. Ujur ana nufin sadaq. Farida dole ne, farilla ne. Wa atun nisaa saduqatihinna nahla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a.